Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan da wannan wata mas'ala ce muhimmiya, ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai ce kada wanda ya auri wadda ba ta da uba, kada ta auri wanda ba shi da uba. To Annabi bai faɗa ba. Kuma hasali ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya nuna shine lokacin da aka ci Makka, cewa duk ma irin waɗannan 'ya'yan daidai suke da kowa, duk na halal ne, aka yi musu hukunci. Ko me laifin su su? Tunda ba wanda zai so a kawo shi ta wannan hanya. To da idan tsautsayi ya sa sun zo ta wannan hanya, to ai ba yin su ba ne. Idan ka zo ka ce ko ba za a auri namiji ba dan ba shi da uba, ko mace ba za a aure ta ba dan ba ta da uwa, ba ta da uba, to ai wannan ka zo da zalunci, kuma ka zo da wani abu wanda ya saba wa shari'a. Hali ake kallo na mutum kawai. Shi yasa Ubangiji kawai cewa yi fankihu ma tsaba lakum minan nisa, kawai abin da yake kenan. Ka auri matar da ka nutsu da ita kuma hankalinka ya kwanta da ita kawai. Shi kuma namiji abin da kawai aka ce shine cewar a kalli mutumin kirki, cewa idan me za a takun mantar dauna dinahu wa khuluquhu, idan mutumin da kuka yarda da addinin sai zama musulmi kuma kuka yarda da kyawawan halayensa, kawai ku aura masa. Annabi ce in ba ku aura masa ba, to za ku haifar da barna a cikin duniya. To kaga shikenan. Haka idan wani mutum ya zo ya ce a ai wannan shege ne ba za a aure shi ba, wannan shege ya ce ba za a aure ta ba, to ya zo da saban Allah. Har ma abin nan Kasimi a cikin tafsirin Suratul Nisa'i ma inda yake magana game da karuwa, cewa to me yasa ba za a aure ta ba? Ina magana kan karuwa cewa ai muhimmi ne ma aure ta, auren ta ma wani alheri ne. To haka, dan haka kuskure ne a zo a ce a'a ai ba ta da uba, ai kaza, a'a ai ba shi da uba, wannan duk kuskure ne. Abin da ake so a kalla addini shine kawai. Da kyawawan halaye.
Malam, wannan ya ce tun kafin ya aure ina istimna'i, na yi aure kuma malam wallahi kwata-kwata auren ma ba na jin daɗin sa. Menene shawara?
Eh to ai dama abin da ake jiyo mutane tsoro kenan. Lokacin da wani kawai wani garau-garau ya ce wai ba wani illa a ciki yake faɗa saboda bai fahimci inda abubuwa. To wannan ai shine illar da ake jiyo mutane tsoro, maza da mata masu istimna'i, cewa za su zama ba su da sha'awa in suka yi aure, ko kuma sha'awarsu ta zama ta yi rauni, ko kuma ya zama na cewar wasu ba su damu ba. Da haka shawarar farko shine ka yi ƙoƙari ka zama kowane abinci za ka ci ka sha zuma babban cokali. Kafin ka ci abincin safe ka sha zuma babban cokali. Kafin ka ci abincin rana ka sha zuma babban cokali. Kafin ka ci abincin dare ka sha zuma babban cokali. In ka zo kwanciya bacci ka sha zuma cokali 2. Wannan shine abin da za ka yi. Sannan kuma a koya wa matarka yanda ake wa namiji ya ji daɗi. Kawai. Sannan kuma ka dinga cin nama na kaza domin ka samu kuzari. Kuma ka daina kalle-kalle. Saboda inda a ce kawai ka riƙe lambarsa in ya so sai a ga yadda za a taimaka masa.
Malam, dan Allah muna so a yi mana bayani dangane da cika ciki da ake yi ranar azumin Ashura.
To, wannan watan cika ciki yanzu zamani ya canza. Mas'aloli ne da suka taso na tarihi. Sai kuma ya zama da cewa waɗanda ba su san tarihi ba suke yin abin da suke yi. Wato shi cika ciki dai asali abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine cewa rana ce da Allah ya tserar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Da haka rana ce mai daraja wadda ake farin ciki. Annabi ya ce a yi azumi na Tasu'a da Ashura. Wasu suka zo suka shigo da rikitattun labari, wasu ce ai na goman yafi, wasu ce na taran yafi, wasu ce in baka yi na tara ba ba za ka yi na goma ba, in baka yi na goma ba in ka yi na tara bai yi ba. Duk wannan shirme ne. Duk da waɗansu bayanai da malamai suka yi kamar a cikin Fathul Bari da shauransu za a ga makamancin wannan, amma babban matsalar shine duk lokacin da malami zai yi wa mutane bayani, Ya kamata ya fahimci ɗabi'u na mutane da al'adunsu da halayensu. Amma abin da ya sa ake yin cika ciki shine murna na cewa Allah ya tserar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, wanda shi sa Annabi ya ce a yi azumin Tasu'a da Ashura 9 da 10. Ko malaman da suka ce a yi 9 da 10 da 11, ko 8, 9, 10, ko kuma 9, 10, 11, duk, ko kuma 9, 10, 11, 12, suna magana ne lokacin da ake ta rigingimu game da ganin wata na hadari ya hana ga wata da shauransu. Amma akwai waɗanda su kuma suke jingina cewa cika ciki yana da alaƙa ne da su Shi'a, da ranar da suke dukan jikinsu, su ji wa jikinsu rauni, wasu da yanka, wasu da bulala, wasu da sanda, wasu da makami, su yi jina-jina. Don haka ake yin murna wai don a saɓa musu. Waɗannan masu tunani ne tsakanin Nasibiya da Shi'a. Nasibiya su ne waɗanda suke kare martabar sahabbai har suka wuce hankali. To da haka su kuma har suka zo suka ɗauki abin ƙiyayya da gaba tsakaninsu da Shi'a. Shi'a su ma sun ɗauko tasu gabar daman. Amma babban abin da ya sa ke yin cika ciki murna ce da farin ciki na waɗannan bayin Allah na Annabi Musa da shi da waɗannan jama'arsa da Allah ya tserar da su daga sharrin Fir'auna. Shine asalin cika ciki. Don haka ake yin walima, ake kuma cewa a faranta wa yara, har ma wani suka shigo da dan a ji daɗi a ce a shafa kan maraya, a ce ka kyauta wa iyalinka, har ma an ruwaito daga irin su Hassan Basri da shauransu cewa ka taimaka iyalinka ranar su ji daɗi su yi murna, saboda ranar farin ciki ne da Allah ya tsirar da Annabi Musa. To wasu kuma sai suka jage za suka ce a'a, ai saboda Shi'a ake yi. Wasu kuma suka ce a'a, ai hadisan ma duk na ƙarya ne, babu, ai ba magana hadisi ake zance a wurin ba. Ba wanda waɗannan hadisai da Ibn Hajar al-Haytami ya kawo da shauransu ko Haisami, waɗannan dukkansu ba su ne abin kallo ba. Don mutum bai tsaya ya duba ba, ba zai iya ganewa ba. Sai ya zo ya tsalle ya ce a'a, ai ga zance ga magana. Da haka cika ciki yana da kyau, saboda murna ce ake taya Annabi Musa na nasarar da ya yi na halakar da Fir'auna.
Wannan ya ɗauko rigima mana.
To.
Sai wai wace shawara za a ba shi zai ƙara aure?
A to, kaga shi Salman ma da bai ma yi auren ba, shi kaga auren yake shirin yi, bai ma je gaban nan ba. A to, ai kamata yi a tambayi ta cewa wata shawara dalili? Eh, dalili saboda akwai wani yana son ƙara aure, amma yana jin tsoron matarsa. Sai ya je ya gaya wa, sai ya ɗauke ta. Wato abin yana son ya ƙara aure ya rasa yadda zai. Ka san mata su suka san yadda za su karya ƴan uwansu. To shi kenan rannan sai ya je yake zance a gidan abokinsa. Suna zance sai mata abokinsa ta suna zance. Yace kin gani wallahi ina son ƙara aure, amma mutum ne yake wallahi ta ƙi yarda. Ina son auren nan kuma Allah ya sani ina da buƙatar auren nan kuma na ga wanda nake so, amma wallahi in gaya miki mutum ne ta ƙi yarda ai auren nan.
Inda ya kwantar da kai ya nemi shawara.
Eh, sai ta ce da shi abin da za ka yi, ka ɗauke ta ka tafi da ita wajen babanta. A gaban babanta ka ce da babanta kana so za ka ƙara aure.
A gaban babanta?
Eh. Shi kenan, ya ɗauki shawararta, ya zo ya ɗauki mata uwar gida ti a mota, ya ce za su je su gaida babanta. Ita tana gaban mota ana ta hira. Shi kenan aka zo aka shigo, suka je ta gaida iyayenta, ta dawo ta same shi, suka zauna ana hira da ga shi ga ta ga babanta. Sai ce baba, wallahi ina so zan ƙara aure, amma kuma shine ina jin tsoro kada wance ga ta ko ba ta yadda ba.
Babban magana.
To matansa huɗu babanta, da ya dinga surfa mata zagi, yanzu ke dan kaza kazanki iyayenki ba mata na ba huɗu ba ne, dan ya ce zai ƙara aure Allah ya halatta masa, to ki hana shi auren mu gani. Ya mata kaca kaca, ya dukar da kai. Ya shiru, ya ce ka je kai aurenka. Shikenan.
Tare suka dawo?
Tare suka dawo. Suka shigo mota suka taho
Ba magana.
Ko ƙalar bata ce da shi ba, shi ma bai ƙaye ba shi da ƙarfin ka san namiji matsoraci ne. Shi ma kansa ya kasa yi mata magana. Ana zuwa tana buɗe ƙofa ta ce Allah ya isa tsakanin da kai. Abin da ta ce da shi kenan kawai.
Ya gama da ita.
Ya gama da ita.
Eh, kuma mace ce ta ba da sirri.
Mace ce ta ba da shawara.
Ai mace in kana son maganin mace, ka je ka nemi wata can za ta baka shawara, yanzu nan za ta gaya ma.
Ɗasawa da ita.
Eh, kuyi ai da man kana son ka san halin mace, tambayi ƙawarta. Eh mana, yanzu ka ji bayani. Ka fahimta? Hanyar da zaka bi zaka yi amarya, zaka ƙara aure, na farko dai ka tabbatar matar da kake so baka auro wadda zaka zama kuma matarka ta dinga maka dariya cewa to da kaje ka auro ta kuma sai me, ta raina ta. Kada ka ɗauko wadda ta fi ta can, kada ka ɗauko kuma ta ƙasa da ita, ka ɗauko dai wadda suke sako a daraja ko a ƙima ko a wani abu. Sannan kuma na biyu, ka sha ruwan haƙuri ka ƙoshi. Duk abin da za ta yi ma kada ka rama, kuma kada ka yi fushi, ka ce Allah baki haƙuri, ni ban yi don wulaƙanta ki ba. Kuma kada ka yarda ka ɓata matarka a gaban wanda za ka aura. Yauwa, kuma kada ka fasa auren, kuma ka yi, amma ka tabbatar ka natsu da matar da za ka aura, ka tabbatar ka gamsu da ita, kuma ka yi cikakken bincike da nazari ka yauwa.
Wannan suna fakewa cewa mai gida ya ci ma ba a hankala da koyi.
Na wannan kuma ai su mata ba su san dalili ba ai. Yauwa, su ba san dalilan da suke sawa maza su yi aure suna da yawa. Kawai dai za mu yi bayani nan gaba, akwai wata ƙungiya wai sunanta Ƙaraye da suka yi taro wai meye dalilin da ya sa Eh.
Ƙara aure kenan? Yawa.
Daga social media suka tashi har kuma suka kafa ƙungiya, ba su kuma san junansu ba, suka yi ƙungiya, da yawansu ma a nan suka ga juna. Shi kansa shugaban tafiyar ma wasu ba san shi ba, sai a wajen taron wasu suka san shi. To za mu yi magana kan abin da zai sa mutum ya ƙara aure. Amma abin da ya sa mutane suke ƙara aure mafi yawa sha'awa ce kawai, wasu gasa, wasu burga. A da can kuma saboda ka sami 'ya'ya da yawa, saboda aiki, saboda gona, saboda yaƙi, saboda annoba da take kashe mutane, kada ka zama baka da zuriya, yauwa, da ire-iren wannan. Sannan kuma kamar saraki, su suna yi ne saboda mulki, da 'yan sarki kaza don a haɗa dangantaka. Misali kamar Ado Bayero ya auri 'yar sarkin musulmi, ya auri 'yar sarkin Katsina, ya auri 'yar sarkin Ilori, ka gani? Sannan kuma ya auri ɗaya, kaga su huɗu, kaga duk gaba ɗaya kowacce, yauwa. To akwai aure na mulki, na iko, na siyasa. Sannan kuma akwai aure na abota. Kaga dattijo ya auri 'yar abokinsa, sa'ar wata 'yar tasa ce ma, ko malami ya auri 'yar ɗalibinsa, ko ɗalibi ya auri 'yar malaminsa, duk an yi irin wannan. To amma waɗannan daman su an saba da su a da, yanzu ne ba sani ba. Amma me yake sa mutum ya ƙara aure? Me yawa mako mai zuwa sai mu yi bayani, mu kawo abin nan. Amma dai wasu lokuta kuma akwai dalilai da yawa wanda insha Allahu za mu yi magana. Amma dai shawarar da za a baka, ka tabbatar ka zaɓo matar da hankalinka ya kwanta da ita. Na biyu, kada ka yadda ka ɓata matarka a gabanta. Na uku kuma, ka nuna wa matarka cewa ko da na yi aure ba zan yi don in wulaƙanta ki ko don ɓata miki rai ba, ba kuma don ba na son ki ba. Kuma ni ina so ki yi abu biyu: ita ba zan bari ta wulaƙanta ki ba, amma ke kuma kada ki wulaƙanta kanki ta hanyar rigima da ita. Ki yi rigima da ni, ni na kawo ta, ita ma jawo ta ne. Yawwa, kuma ke in ma ke ce za ki zo ta biyun, ita ta ɗayan, za ki yadda. Yawwa, to ita ma ta zo ta yadda. Za ka ki yi haƙuri, ko da zan yi aure, ban tashi ba dai, amma ina gaya miki inda zan yi aure kada ki tada hankalinki. Sannan kuma ka yi haƙuri da duk ɓacin rai, ka yi haƙuri har zuwa lokacin da za abubuwa su warware. Kuma kada ka tilasta matanka sai sun so junansu, ba ruwanka, ka sa musu ido, in sun ƙaunaci juna dan kansu. Iyakaci ranar farko dai a ɗauke ta, danginta su kai ta wajen uwar gida, a gaggaisa, a yi kaza, a yi barkwanci, a watse. To kai bakin ka ne ka ce a ki je ki gaishe da wance, sai kuma ba ta da lafiya a je a gaida ita, shikenan. Kada ka tilasta. A da mun da hali kowacce ta zauna a gidanta, in ba hali kuma ka haɗa su kamar yadda aka wa iyayenmu da kakanninmu, rumfa ɗaya mata huɗu.
Malam, batun danna ƙirji.
Wannan danna ƙirji ya dole ne. Ai danna ƙirji wajibi ne a yi. Na farko dai ya kai ta Makka, ko ya kai ta umra, ko ya sai mata mota, ko ya bata wasu kuɗi masu ƙudai, ko kuma ya ce da ita mu je ki zaɓi abin da kike so, ko kuma ki je ki zaɓo duk atamfofi, farashin ma da na ƙarya da na gaskiya duk zan biya. Eh, sannan a zaga da ita a yi I love you, a je da ita wannan kanti ta yawo, ta yi abubuwa da yawa, duk babu laifi. Dama danna ƙirji wajibi ne, kuma inda hali ma ka samu waɗanda suke za su je su yi mata magana mai daɗi.
Amma fa da na ƙirji na mutum, in ƙawarta ce man bata hankali ba sai a ɓata. Saboda wata ce aka zo aka ce, ta ce yanzu wane ya fita, yanzu Hamana ya fita. Ce Hamana ai ya mutu. Ta ce wane ne Hamana? Eh, wai Hamana. Ta ce Hamana yanzu Hamana ne. Eh, wazirin Fir'auna ne mai zuga shi. Ta ce yanzu Hamana ya fita, ba gan shi ba? Ya ce a'a. Wai Hamana? Ta ce wane ya ga wai zuwa yi wai ne min wa'azi, wai za a min kishi, shi ne yake min wa'azi.
Shi bai ba abota.
A'a, akwai ta san shi ne da shi, ai shi malami ne ai. Shi ya tura malami ne ya je mata nasiha ya ji hankalinta. To shi ne yana fita ta ce wani ya shigo, ta ce yanzu Hamana ya fita ai. Ai tsiya take masa na cewa Hamana ba shi ne mugu akan shi akan Fir'auna ba.
Sosai ma kuwa.
Eh mana. Wani kwa kwaɗa masa mari ta yi, ne mata nasiha ta kwaɗa masa mari.
Daga nasiha malam.
Yi mana.
Illar duk sabon kishi ne yake nan.
Eh, to ai ba wasa. Amma fa duk wannan haukan da ake ganin mata suna yi, namiji ya fi su hauka.
To.
Eh, sai dai shi abin da zai sa ya haukan ne baya afkuwa. Domin yanzu shi namiji ya ga baban matarsa ko ƙaninta ko wanta ya zo ya dafa kafaɗarta ko ya riƙe hannunta, ai sai ya ji kamar make shi. In ya dinga yin haka zai ce wai shi babanki kullum sai riƙe miki hannu, me yasa ki riƙe? Haushi fa yake ji fa, baban nata ma da riƙe mata hannu.
Magana mai zafi.
Eh, a duk namiji kai ma haka da kake cewa mai zafin kishi, kai ma kanka da kake wancewa mai zafin. Na'am.
Babanta.
A baban nata to a taɓa mana gani ka ba mu labari, ko ƙaninta ya zo ya riƙe ta haka ko ya dinga dafa kafaɗarta. To yanzu shi kan nake kire na ki, me yasa kike saka masa fuska? Ƙarya yake yi, fushi Haushi yake ji.
Ba renin ba ne.
Da haka shi namiji abin da yasa ba a gane zafin kishinsa da haukansa, saboda abin da zai motsa haukan ne babu. Yayi. Ka je ka yi aurenka.
Assalamu alaikum. Malam, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce, mijina yana ba mu ci da sha amma batun sutura baya yi, kuma yana da hali, sai dai shi ya yi ta yi wa kansa ɗinki. Kusan koyaushe a cikin sabbin kaya yake. Idan na ce don Allah mu ma ya ringa ɗinka mana, sai ya ce ai mu da shi ba ɗaya ba ne, shi ne yake fita nema, dole ya ringa ɗinka tufafi. Da Allah malam a yi masa nasiha, ko da da sallah ne ya rinƙa ɗinka mana mu ma.
Ƙila faɗa ya yi da wannan, ƙila baya ganin tana ado ko baya ganin tana alkintawa. Saboda wani lokaci mata za su ce to me amfanin masa ado, adon da in kayi ma bai gani ba, sai za ta unguwa za ta yi. Ko dai ba ta yin ado, ko ba ta alkintawa, ko ba ta iya adon ba. Yawwa, ko kuma hanyar da take bi yi mata sutura babu, ba ta iya ba. Ai sai ta fukace da ashobi.
Anko.
Ta yi masa magana mai daɗi. Ai mata sun fi iya kallame maza, abin da ba sa amfani da shi ne sai su ƙyale. Eh, amma inda za su yi, inda wata ce za su je su shirya mata gadar zare sun iya.
Gaskiya
To amma su ba sa iya shirya kansu tasu gadar zaren.
Wallahi kuwa gaskiya ne sosai.
Eh, to shi ne dalili. Eh, kamata ya yi, kuma ba daidai ba ne namiji ya bar matarsa bai mata sutura ba. Ai martabar miji a ga matarsa ta shiga. Mota ce mai kyau, a'a gidan ne mai kyau, a'a sutura ce mai kyau, a'a jikinta ne ya kwas-kwas ya yi kyau. To shi ne, amma za ga wani namijin ma yanzu ka tara maza 10, ban ce har da kai ba, amma ban cire ka ba. Eh, in ka tambaye ka aka ce yanzu matarka tana al'ada ko ba ta yi, za ka ce tana yi. Yaushe ta yi sai ka yi tunani. Farkon wata, ƙarshen wata, kwana take, a'a kwana 4 take ko 3 kaza. Shin saboda Allah a shekara sau nawa ka ba ta kuɗin siyan auduga? Ba ta tambaye ka ba, ka ce ga kuɗin auduga. Maza a maza 10 da ƙyar za ka samu biyu da zai ce a to ai gashi, sai ta ce kuɗin auduga, ko kuma ta ƙi tambayar su ta zare a cikin kuɗin cefane. Don wani ya zo ya ce ai ba daidai ba ne shi, saboda bai tsaya ya kalli wannan abubuwan da maza ba. To ka gani?
Yan boko ai suna yin kasafi kafin aka yi albashi.
To wannan da yake ba ta ai kasafi, ai ita take rubutowa ta ce da always. Amma shi a karan kansa ta ƙyale shi, shi zai tunanin wani always.
Sai famfas kawai na yara.
Yawwa, to kuma shi ma ɗan boko ya danganta da ba kowa ne yake budget ba.
Wani lokaci akwai hajiya matan nan da ta bugo bata samu wannan ba, ta Ta wai amarya aka yi mata, gidan da take babu wuta ma, babu ba sola ba komai, gidan da ya amarya kuma ya kai sola, sannan baya mutunta 'yan uwanta da sauransu dai. Ta bugo kuma baya sauraron ta ma in tana da matsala. Ya ji ma me matsalar yake.
Ta ɗayan uku ne dai, ko dai lokacin auren ta yi rigima da shi, ko kuma tun kafin ya auren akwai abubuwan ɓacin rai, ƙila ba ta son sa ta aure shi kuma ta nuna masa rashin son, ko kuma a'a tana son sa yana son ta amma ta yi masa abubuwan da ta fusata shi ta ɓata masa rai. To shi kuma namiji ba daidai ba ne ya ramuwar gayya a matarsa. Wani lokaci kuma zai iya waye gari ya zamana cewa a'a, akwai zumuɗin amarci da yake fusgar namiji, sai ya zama ya dinga hauka bai san yana hauka ba. Ita kuma ta ce oh, abin nasa kuma sai dai ikon Allah, kai ka sa masa ido kawai, ya dinga abu kamar mahaukaci. Ita ma za ta ce da shi uwar gidan, saboda lokacin da yake yin shirin auren nan hankalinsa ya tafi can, ba ma ya tuno baya kyautawa. Akan samu wannan namiji idan sai ya rufe kawai, so yake ya kwantar mata da hankali, so yake faranta mata rai, so yake ya nuna mata cewa shi kaza ne. Wannan burgar da ɗawisu yake yi da kuma ake cewa zakara ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. To akwai lokacin da namiji idonsa yakan rufe ya ta zumuɗi akan wannan, saboda ƙila ya shirya mata wata gadar zare ko ya mata ƙarya ko ya nuna mata wani matsayi ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, sai ya ta ƙoƙarin faranta mata da kyautata mata, ya manta cewa akwai wata wadda ita ce matarsa ta fari. Ita zalunta ta bai san ma yana zalunta ta ba, hankalinsa ma baya wajen ma, sai ya ɗauka asiri aka masa, ba asiri aka yi masa ba. To akwai wannan zumuɗi. To ita kuma idan ta kasa haƙuri, yana cikin wannan zumuɗin ta kama rigima da shi, to tana ƙara tura shi ne fa, yana ƙara nesa da ita, tana ƙara tura shi ne. Amma idan ta ƙyale shi ya gama zumuɗinsa da duk kaiwa da kawowansa da kankaranjansa ya gama, shikenan kuma sai ya dawo. In ya soma dawowa cikin hayyacinsa, ko ta soma ɓata masa rai ta waccan, ko kuma shagwaɓar ta zo ta ga shagwaɓar ta yi yawa, ka san ita mace shagwaɓar ta yawa sai ta haɗiye gaba ɗaya. In ka ba ta tafin hannu ta cinye har gaba ɗayan kafaɗarka. To ƙila in ta soma yi soma dawowa hayyacinsa, abubuwa suka soma warwarewa, sai kuma ya zo yana tunanin ya zai faranta wannan rai. To tsoron kada ya yi ta gwale shi kuma sai ya kasa yi. Ta ce yanzu kuma aka tuna da mu, yanzu ne kuma aka san muna da nan, yanzu kaza da ai mun bawa Allah, Allah ne yana kallon abin da aka yi. To duk sai rikita masa lissafi. Da haka sai an duba an gani. Shi sa wani lokaci idan ita ta gama bayaninta a nan nata muka ji, ba mu san na namijin ba, ba mu san abin da yake tsakani.
Ta ce ta gaji ya fita daga ranta. Na dai
Ah, to dole fita daga ranta mana. Eh, amma dai ki yi haƙuri.
Na yi karambani malam, na ba ta haƙuri, ta ce insha Allah ta haƙura.
Eh, wato ki yi haƙuri. Na farko kun haihu, na biyu kun jima tare, na uku da ke da ki buɗe ƙofar da ita wacce za ta san me kike ciki. Yawwa, na huɗu kuma ki yi ƙoƙari ki ɗauke kanki, kada ki dame shi da mita, ki masa duk abin da kika san yana yi. Kuskuren da mata suke shine ba sa gane mijinsu, yanda za su riƙe abin da baya so su kauce masa, ko abin da yake jan hankalinsa, ko suka fahimci ba sa karantarsa, balle su yi mu'amala da shi yadda ya kamata. Sai ya je ta bulikyara, ba shi bai ma san yana yi ba. Da haka lalle ne ki yi haƙuri kuma ki ja girmanki kuma ki daina masa mita da ƙorafi, ki samo hanyoyin dabarun da za ki iya mallakarsa, kuma ki gano abubuwan da a da can yake so ko yake ƙi, ki bi shi ta nan.
Malam, lokacin namu ya hannu, sai dai kawai a yi sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu sauraro, a nan ya kamata mu sa aya a cikin wannan shiri na Tushen Rayuwa, a madadin shugaban tashar Sa'idu Isa Bici da kuma mamallakin gida Alhaji Hafiz Garba, tare da shugaban sashen shirye-shirye na Lawan Albakirawi. Abdullahi Muhammad Salbas da dafa Murtala Bakar Shehu tare da wato Umar Yusuf Fulani suka sada mu da ku. Usman Hamza Usman tare da
Umma Kamilu Miskina.
Muka gabatar da shirin, muke cewa sai ranar Monday idan mun maimaita.
Ina gajiya? Lafiya lau. Rana ta yau lafiya ko? A.